Assalamu alaikum warahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da mu tashi ina ne ma? Ina ne za mu tashi? Liyashhadu ne ko? To, sai mu fara daga wa'adhin fin nasi. Ko? Wa'adhin fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Allah ya ce wa manzon Allah, wa'adhin fin nasi sallallahu alaihi wasallam, kai shela wa mutane bil hajji, da al'amarin hajji, sanar da su. An gane ko? Kana mai ɗaga muryarka kana sanar da su saƙon Allah ta'ala. Ya tuka rijalan, da su zo maka a ƙafafuwa suna tahowa. An gane? Yawwa. Wa ala kulli damirin, da su taho akan dukkan wani wato damir, abin hawa kaman taguwa. An gane? Wadda take koda kyamushashiya ce, za su taho a kanta. Ya atuna min kulli fajjin amiq, za su zo daga kowane sansani, hanyoyi masu nisa, haka daga suna tahowa, ko mun nisan waje haka da su kamo hanya su taho. Kuma haka ake tahowa ai ko? Liyashhadu manafi'a lahum, domin su taho su halacci ababen amfani gare su. Don ka zo aikin hajji akwai amfanin duniya, akwai na lahira. Na duniya akwai gyaran imani, domin makaranta ce ga masu imani. Ai Allah ya ajiye mana makaranta a kowane shekara. Kun ga Ramadana makaranta ce, kana shiga da ka gyara imaninka, da ka ji kowa tsoron Allah. Ɗan iska ma yana ɗaukan calbi, ya canja hula, ya ɗauki wannan yana saka jallabiya. Da ka ji an ce wai an yi taron ɗaura sheɗan. Ba haka yan iska suke ba? Da a je a yi taron ɗaura sheɗan. Kuma abin mamaki, in aka ce an ga wata, sai a je a yi taron kunce sheɗan. Yawwa, mai shan ƙwaya ya koma shan ƙwayansa, amma wata ne mai alfarma, wai ba a iskanci, ba a zagi. Za ka ji wani in ya yi zagi ma ya ce, "Kai baba, Allah zai tsine ma albarka, bari, bari, bari." Ba haka suke faɗa ba? Ya wannan watan a barwa Allah iskancin kawai, an dakata. Ana fita kuma to shikenan, wannan wajenta ne. Kowa mai ajiye calbinsa dai ajiye, mai ajiye hulan jallabiya da hulan ustazi duk da ajiye. An fita a watan, an koma watan iskanci, in ji su. Allah ya sauƙaƙa. To a duniya akwai abubuwa da ka samu na amfani. Watan hajji makaranta ce, kuma haka ƙaramar sallah makaranta ce na gyaran imani, sabis. Haka kuma azumi ita ma. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah, kuma su ambaci sunan Allah ta'ala. Shi da ka je kai ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika la. Kaga wannan zaka je ka ta ambatanta ko? Ita wannan zaka yi tayinta lokacin da ka fara, tun daga wajen da ka ɗauki harami, ba za ka bari ba har sai ka isa ka fara ganin ɗakin Ka'aba tukunna ka daina. An gane? Sannan akwai karatun Alƙur'ani, akwai kuma abubuwa dai na zikirin Allah. In ka hau dutsen Arfa, in ka zo za ka yi ɗawafi, Allahumma imanan bik wa tasdiqan bi kitabik wa wafa'an bi ahdik wa ittiba'a sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai ka fara ɗawafi ko? Haka kuma su rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, tsakanin Hajarul Aswad da kuma Rukunul Yamani ko? Da kuma in ka isa kusa da Arafa, dutsen mabinan me Safa, za ka karanta inna safa wal marwata min sha'airillah ko? Har zuwa ƙarshe. In ka hau ma ka yi addu'a, ka yi Allahu akbar guda uku, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazima al ahzab wahda, da sauransu dai. Wa yadhkuru smallahi, su ambaci sunan Allah, fi ayyamin ma'lumat, a cikin kwanaki wadda suke sanannu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, a bisa abin da Allah ya azurta su su gode wa Allah daga cikin dabbobin jin daɗi, bahimatul an'am.
Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am. Sune dabbobi guda huɗu ko kace takwas in mace da namijinsu ne, in kuma guda huɗu sai ka haɗa su jinsinsu a gwame, sai zamanto akuya, rago, saniya, raƙumi, ko da su ake bautan Allah. Amma doki ta halatta a ci, amma ba a lahiya da ita ko kamar yadda kaza ma ta halatta a ci, ba a lahiya da ita ko. Yawwa. Fakulu minha, Allah ya ce ku ci daga gare ta wannan naman, wa at'imul ba'is al faqir, ku ci yadda al ba'is, mutumin da yake cikin talauci na tsanani, al faqir kuma sannan faƙiri wanda yake da tsananin talauci, ku ciyar da shi, ku ci, ku ciyar da shi ko. Thumma liyaqdu tafathahum, Allah ya ce sa'an nan kuma su cikata dukkan aikin hajjinsu. An gane bayanin? Yawwa. Wal yufu nuzurahum, kuma su cikata bakancansu. Da akwai wanda zai yi aikin hajji dan bakance, ya ce Allah in ka cika mun buri na zan yi kaza ko. Wal yattawafu, kuma su yi tawafi bil baitil atiq, a cikin ɗakin Allah, a jikin ɗakin Allah al atiq wanda aka yanta shi daga dukkan wani kafurci. Allah ya yanta ɗakin, ba a taɓa zuwa a ce ba wani abokin gaba. Ita Makka ba taɓa mata mulkin mallaka ba. Ran da kace da aka yi mulkin mallaka wa Makka, in Amerika ne, musulman ƙasan da kansu za su fara kashe Bush. Faɗa ne na duk duniya. Ba za ta taɓo ba ne wannan, wallahi ba za ta taɓo ba. Duk inda ka je akwai musulunci. Duk ƙasar da ta ce za ta yi haka, musulman ƙasar su kai Allah ma ya sauke. Yaƙin duniya na wurwuri kenan yanzu da ka ji ta tashi. Kana taɓa wannan to ka taɓo Allah. Eh, ba za ta taɓu ba. An gane ɗakin Ka'aba ba. Wal yattawafu bil baitil atiq, je su yi ɗawafi a ɗaki wanda take yantacce. An gane wannan? Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah, zalika wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu 'inda rabbi. Allah ya ce zalika wancaninka, wa man yu'azzim hurumatillah, wanda duk ya girmama wato alfarmomin Allah ta'ala, ababen da Allah ya haramta. Shine in ka je cikin ɗakin Ka'aba, shi yasa ake ce mata ai haram ko ba shi ake ce mata haram ba? Ana ce mata haram ne saboda an haramta ma kowa yayi sabon Allah wajen. An gane? To zalika wa man yu'azzim hurumatillah, wanda duk ya girmama alfarmomin Allah wurare, fa huwa khairul lahum inda rabbi. Wannan ne da Allah ku je ku musu magana. Zalika wa man yu'azzim hurumatillah, wanda duk ya girmama alfarmomin Allah, fa huwa khairul lahu inda rabbi, wannan shi yafi alkhairi a gare shi a gurin Ubangiji. An fahimta? Wuraren alamomin da aka saka ka girmama su, ka girmama ɗakin Ka'aba, ka girmama Makka, ka girmama Madina, ka girmama masallacin manzon Allah, ka kuma girmama maqamu Ibrahim, ka girmama ɗawafin da zaka yi, duk ibadan da zaka yi alamomi ne na ibadan Allah ko alamomi ne na addinin Allah, ka girmama su. Wa man yu'azzim hurumatillah wa huwa khairul lahu, wannan shi fi alkhairi a gare shi inda rabbi, a gurin ubangijin shi. Wa uhillat lakum al'an'amu, Allah ya ce an halatta muku dukkan naman daɗi, naman jin daɗi, su ne wanda muka ambata. An gane? Illa ma yutla alaikum, sai wanda aka karanta a gare ku cewa haramun ne. Shine qul la ajidu ma uhiya ilayya fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih faman ittara ghayra baghi wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Da kuma hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. An gane? To wayannan kaga duk haramun ne. Shine illa ma yutla alaikum, sai wanda aka karanta a gare ku aka ce wayannan haramun ne. An gane? Fajtanibu rijsa min al-awthan, Allah ya ce ku kiyayi dukkan kowane irin ƙazanta min al-awthan, na dukkan wani irin abubuwan da ya safi gumaka. An gane? Yawwa.
Wajtanibu qawla zur, kuma ku kiyayi faɗan ƙarya. A kiyayi mene? Ƙarya. Kun san ƙarya kashi kashi ne fa. Akwai ƙarya na aiki, akwai ƙarya na furtawa. Kaga ƙarya na furtawa shine wanda mutum da ya zauna ya ta shera uban ƙarya. Akwai wanda ya zauna ya zubga mana wani uban ƙarya, ya ce wai zaki ne ya je ya zauna da zakin, ya ce ya je dinga shafa jikin zakin, ya dinga shafa jikin zakin, ga kuma zakin na ɗan karen jin yunwa. Aka ce ya kaji gashin zakin? Ya ce wai ai kaman wayan keke. Kaga wannan ai makaryaci ne. Allah ya sauƙaƙa. Kaga wannan ai ya zabga ƙarya. Yawwa. To kaga ƙarya na furtawa kenan. Ka sa akwai wanda ba su jin kunyan ƙarya.
Ko mai karama ne to wani shi ne.
A to wani irin karama ne na ƙaryan tsiyaka? Zakin yana jin yunwa ya barka? Kai ƙanin ubansa ne ko ƙanin ubansa ne zakin ya ji yunwa ya Kuma ya ce wai akwai wata ɓera da ya saba da ita, za ta sauko har ta yi bacci akan kafaɗarsa. Haka yakan shafa mata jiki, yana shafa mata jiki, yana shafa mata jiki, ke ba ta guduwa. To kaga wannan ai maƙaryaci ne ko? Yawwa. To haka da ka ji wani yana zabga ƙaryan tsiya. Haka da ka ji wani yana zabga ƙarya. To kun ga ƙarya na furtawa kenan. An fahimta? Ƙarya na furtawa kenan. Wani ma ya taɓa zuwa lokacin Isa da aka yi ta bada appointment ɗin nan, ya zo ya ce shi ma ai an ba shi SA. Ashe bugawa aka yi a kwamfuta. An zo wani taro kawai sai ya shigo taron. Yana zaune sai yana bayani yana cewa kamar shekaran jiya ne muna zaune muna ta hira da gwamna. Wannan kun ga ƙarya ne na mene? Na furtawa. Ƙazami kawai ina gaya maka kamar mai taɓaɓɓen kai. To wasu za su zauna su yi ta ƙarya ba san an gano ƙarya suke yi ba. To wannan muna ba da misali, akwai ƙarya na aiki da na furtawa. To kun san akwai kuma ƙarya na aiki. A saurara. Kun san ƙarya na aiki? Shine ƙaryan da mutum zai zo a aikace zai dinga yi. Kayan da baka kai ka sa ba sai kaga ka saka. Aure in an zo kowa ya san kai warin babu kake, talakan banza. Wallahi mutum ya je ya shirgo wani irin kaya wa amaryan, kuma bikin ya ce shi in an zo bayi da gida sai ya zo ya kama wani hayan gida da tafi ƙarfin shi, duk danginsu ba wanda yake da irin wannan gidan.
Wata biyu kai mutum ya yi koma gidan gado wallahi.
Sosai. Kaga auren ƙarya kenan. Shine wanda zaka ga sai kaga an zo an yi an sayi wasu robobi, a sayi faka sai a manna hotonsa da na matansa, a sayi wata roba kofi a mammanna. To da wannan saye sayen da ake, in ka je ka duba ubansa yana neman na cefa ne babu. Shi kanshi wannan kuɗin da ya kashe ɗin in ya bari a matsayin da yake kai ɗin nan ta ishe shi na masara. Kaga an haifi ɗa ai wani uban kashe kuɗi na fitan hankali. Abinda ma sunna ta ce ɗin a mulmula gashinsa, a auna nauyinsa, sai a zo ka samu kuɗi ka murza ka murza ka mulmula, sai ka ga kuɗin ya kai nauyin wannan gashin, sai ka kyauta da shi, ka yi sadaka da shi. Haka annabi ya faɗa. To duk ba a yi sai dai wancan uwar ƙaryan ko? Yawwa, wani za ga zai zo ya je ya ɗan siyo crest ɗin ko ya dinga tafiya ma da shi, ana wani haka ana haka, sai ya ba mu wani almajiri ma ɗauka mu ana tafiya. In an zo ce ya dinga cewa wallahi na saya wa amarya crest ɗin kwai ne na cikin gidan ne ya lalace an zubar. Makaryacin banza. Ɗan ƙarya kenan. Wallahi talla ana nan ana nan da ta ci kukawa wuya. Kuɗin gara ne fa. Allah ya sauƙaƙa. Dan na gudumawa kai aure hungoya ne hungoya ne, shine irin wannan iskancin duk mutanenmu. To wato Bahaushe wawa ne mai taɓaɓɓen kai. Shi Hausa haka suke har matan ma. To kun ga akwai aikin ƙarya na aiki, akwai ƙarya na furtawa. An gane? Allah ya sauƙaƙa. Fajtanibu rijsa min al-awthan, ku nisanci duk wani abin da ya shafi ƙazantattu cikin wato gumaka, abin da ba Allah ba a dinga bauta masa. Wajtanibu qawla zur, ku kiyayi faɗan ƙarya. Hunafa lillah, ku zamanto kuna masu komawa zuwa ga Allah ta'ala totar. An ce hunafa, kuna ji?
Abinda ake nufi da hunafa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. To kun ga abinda ake nufi da hunafa shine, ko kalla muku misali. Shi hunafa tafiya a tsakiya ne, ba kwana, an gane, ba hagu ba dama. Me yasa? Saboda gefe shirka, gefe kafurci, nan majusawa, nan Yahudawa, nan nasara, nan yahudu, duk dai mummuna ne hanyoyin. Ina ne miƙaƙƙen? Tsakiya. To shine hunafa'a, kuna masu tafiya a tsakiya, ba hagu ba dama. Abinda zai ƙara fasara maka wannan ayan, ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai zamanto ba Yahudi ba, sata ta dama, wala nasraniyan, bai zamanto kuma mene ba, kirista ba, nasara, sashi ta haguna. To ina dai bi? Walakin kana hanifan, ya kasance a tsakiya ne, musliman shine musulmi, a tsakiya yake. Wa ma kana minal mushrikin, kuma bai kasance cikin mushrikai ba. Shi hanyar Allah a miƙe take, shine alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Yawwa, bai sa masa kwana kwana ba, saboda kwana kwana ƙarya ne. Allah ya ce kuma qur'anan arabiyyan ghairi dhi iwajin la'allahum yattaqun. An fahimta? Babu kwana a cikin musulunci. In ka ji ana kwana kwana, ƙarya ne. Ina fata an gane. Kuma Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Ko wanda manzo Allah sai da yayi zane a ƙasa, sai wani guntu guntun zane a hagu da dama, sai ya ce kar ku yadda ku bi wannan gefe gefen, tsakiyar nan da ku bi shine hanyar Allah har aljanna. Me yawa muna fahimta? Yawwa, muje. Shine hunafa, kuna masu tafiya a dodar, ghaira mushriki nabi, ba masu shirka wa Allah ta'ala ba, kuna halin shirka wa Allah ba, kar ku zama haka. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka wa Allah, an gane, fa ka annama kharra minas sama, kamar daidai ne kamar ya faɗo daga sama. An fahimta? Fatakhtafuhu at-tayru, kai ka ce kaman tsuntsaye suna zuwa suna caccakwaɗansa. Aw tahwi bihi rih, ko kuma a ce iska ta kwashi ɗan banza, fi makanin sahiq, a wani waje wadda yake na halaka, a wurgar da shi a wajen. Mushriki haka yake, in yayi wannan to kamar haka ne. Wala in mutum yayi shirka bayi da daraja, bayi da kima, kamar dai a ce ya faɗo daga sama ne sai tsuntsaye su zo suna caccakkwaɗansa, kaga wulaƙanci kenan. Ko iska ma ta kwashe shi kaman karmami. Ai duk abin da iska ya kwasa banza ne ai. Yanzu in guguwa ya zo, me yake kwasa? Banzan abu. To in kai shirka ka zama banza, baka da daraja, baka da kima gun Allah ta'ala. An gane? Auta hui amin. In ka samu matsala kar ka je wajen wani boka ya taimaka maka. Bari in gaya muku abubuwan da suke karya ɗan adam da wuri-wuri, ku kiyaye su. In ka haɗa da shi, ko kasuwanci kake ko me kake, sai ka karye duk abin da ka sa a gaban ka, sai ka zama ɗan banza lalacecce. Ba wala in kai wasa, ran da zaka mutu haka zaka mutu a lalace, asara ne. Ga sunan in gaya muku. Na farko, in kana so ka zauna duniya lafiya to ka kiyaye su. In kana son kuma ka lalace, dukiyarka ya lalace, rayuwarka ta lalace, gidanka ya lalace, zuri'arka ta ɓaci, sa wa'annan ababe da zan faɗe su guda biyar a cikin rayuwarka, wallahi ba inda za ka je. Na farko, kar ka yi mu'amala da boka. Duk wanda ka ga yana al'amari na shirka, tsafi-tsafi, yana neman wasu sa'a a wajen boka ko wani abu, yana alaƙa da wa'annan 'yan tsubbace-tsubbacen nan, na rantse maka da Allah, duk abin da yake da shi sai ya ƙare. Kuma in ya wallahi tallahi ya samu jarabawa. Ana fahimta? Ko menene ya gani to kumfa ne. In shagonsa ta cika, kumfa ne. Kumfa kuma akwai ruwan a ƙasa, iska zai zo fu ya tafi da shi. Cika bokiti da kumfa, ka ɗan zuba ruwa ɗan ƙanƙani a ƙasa, sai ka kakkaɗa, ka kakkaɗa, ɗaya ciko. Bari ka ga iska ya zo.
Dai koma da aka da nema a rasa. Balbelu ne matsorata a fili suka cika dankam suna bacci. Da asuba sai ka zo ka ce, "Kai, ku tashi." In kai ihu, ya za su yi? Furr, ko ka zo ka samu wani abu ka buga, za su watse. Wallahi duk za su watse su bar maka zallan filinka. In ka ga wani bai tashi ba, macacce ne ko wanda ya kusan mutuwa. Me da ka yi da shi? Sai da ka je ka ga shago gaba ki ɗaya duk ta ƙare. Sai ga mai shagon, da shagon tana cike, ya je ya zauna kawai a ƙofar shago, ya ɗaura kafansa haka kawai. Ga janka can tana, ga wani kilin can yana reto a wancan kanta ɗin, ga kuma can gefen cingan ne janka, wani time bomb. Su ne kawai mintin tsinke ko. Wallahi ina zaune a ƙofar shagon kawai haka abin shi, amma da shagon ta cika duk da kuɗin shirka yi. Ina fata an gane. To kaga irin wannan ɗin shine haukan da wasu ba su gane ɗin ba. Ɗaya kenan. Na biyu, duk abin da kake tunani, in ka yadda ka yi zalunci, muddin kana zalunci, kana cuta, wallahi ba za ga alheri a rayuwarka ba. Aikin gwamnati kake yi, kasuwanci kake yi, menene kuɗin shine zaka ji wani ya rasa ma me yake da kuɗin. Haka ga Allah yana, Allah baya rufa maka asiri. Allah sai maimakon Allah ya rufa maka asiri, sai Allah ya ta buɗe maka ƙofofin batan kuɗi kawai. Kai wannan sai ka ga wancan ya bullo, kai kenan kai ta kashe kuɗi kuma baka san me kake ba. A'a, wannan yayi rashin lafiya, kuɗi sai ka ji ya tafi. Wannan matsalan ta taso, sai ka ji kuɗi ya tafi. Hanyoyin batan kuɗi Allah zai ta buɗe maka, wanda kuma dole sai ka batar. Ba ku fahimta ba? Wani ya same ya ce yana yawaita kashe kuɗi ya rasa misa. Na ce ka je ka istighfari, Allah ne ke buɗe maka. Amma in ka kiyaye waɗannan abubuwa da nan faɗe su guda biyar, na rantse da Allah duk matsalar da sai Allah ya tuttoshe ƙofofin matsalar. Kuma in ta taso ma sai ka ga wani kuɗin da baka damu da shi ba ne, ko kai kyauta ko ya faɗi ko ya mai, duk ɗaya ne, amma shi zai toshe maka ƙofan wannan. Irin kuɗin da in ka jefar ma ba abin da ya dame ka, in kai kyauta da shi ba abin da ya dame ka, baya cikin ajandanka. To wannan kuɗin ne da ya toshe maka wannan damuwar, daga Allah ne. Ana fahimta? Abu na biyu kenan, kar kai zalunci. In dai kana yin zalunci, ka jira. Za ga wasu sun je suna ta cin hanci akan hanya, masu ɗan ɗamara ɗamara ɗin nan, ba abun da suke tsinana a rayuwarsu. Ko sun tsinana ma aikin banza ne. Na.
Wancan satin 'yan sanda aka kawai suka kama ni, yadda suka ci mun 3000 wallahi.
Ba zai musu komai ba. Ba zai musu komai ba. Sun cinye ma, wani ya sha sigarinsa ɗan iska. A to abin da yake duk su suke lalata abin hanya haka ne, ba abin da zai musu, ba abin da zai musu. Kun ji biyu? Na uku, kar ka yadda ka sa harkan zina a rayuwarka. Ana ji? Kun ga mazinaci wawa ne, ya raina Allah. Wallahi wanda yake son ma rayuwa mai kyau ba mazinaci ba ne. Amma la duk wanda ya saka harkan zina a cikin al'amarinsa, ya yi baibai da arziki. Ba za ka taɓa jin daɗin rayuwarka ba, ba za ka taɓa ganin alheri ba. Albarkar rayuwarka Allah duk zai kwashe. Allah da ka rasa me yasa ma kai Allah ya halicce ka. In cuta bata kashe ka ba, kana kuma raye. To amma za ka ga baƙar wuya a rayuwarka. Allah ne ba duk kuɗi ba zai zo a jikinka ba. Ba fa ya kuɗin zai ke tafiya a wannan hanyar ba ne. Kana da tiriliyan, sai ka ware naira 1,000. Tiriliyan ta san an taɓa ta? To wannan 1,000n nan sai Allah ya maka alkawarin rusa tiriliyan ta hanyoyin da duk Allah ya so. Hanyoyin tafiyan suna da yawa, hanyoyin rasawa na da yawa. Wani hanyar rasawa ma sai ka rasa ranka. An fahimta? Wannan ƙazamin aikin baya haɗuwa da ɗan arziki. Wannan ƙazamin aikin baya haɗuwa da mutumin da yake son ya kafa kansa a duniya, ballantana lahira. Wala ba ka je ko ina ba. Ka sa ido ka ga ma'aikacin gwamnati da ka je iyalansa suna cewa ba mu san me yake da kuɗin ba, ga albashin da yawa amma bashi, ga damuwa kaza, kuka kuka kuka. Ku bincike shi, shi ma kansa zai rasa dan kuɗin da yake warewa na sabon Allah kankani ne. To me ya hana, me ya samu sauran? Bai sani ba. Ana ce an yi albashi, in ya gala sai hankalin sai tashi ya fara tagumi. To ta ina dai fara? Yana taɓa kuɗin kaman an watsa wa auduga wuta. Wallahi wallahi.
Kamar an kori balbela a fili. An kama dai ba sa shiri ai. Me an fahimta? To kun ga a kiyaye wannan. Guda nawa na ambata? To na huɗu, mutum kar ya yadda ya taɓa uwarsa da ubansa. Na rantse da Allah, in baka kyautata ma uwa ba, in baka kyautata ma uba ba, ko al'amarinka suna tafiya daidai, ka fara kuka don talala ne. In kana da hankali, to gashi dai komai daidai, ka je ka zauna ka fara kuka kafin Allah ya kama ka. Dole sai ka kamu ne, dan uwa. Wallahi, wallahi, tallahi, Allah, wallahi sai ka kamu. Daidai ne ai, kaman wani ɓarawo, wai an masa talala, ya shigo ƙofa na ɗaya, ya yi nasara. Sai da ya zo ƙofa na ƙarshe, sai ya ji kawai lokaci guda yana tura ƙofa, sai ya ji an gama turo masa, an ƙara buɗe masa ƙofar ma ya shiga. Yana shiga kuma aka kashe wuta, kuma bai ga kowa ba, sai ya ji an koma an kulle ƙofan kirif. Ba a taɓa shi ba. Shi da kansa ya fara, "Wayyo Allah na, wallahi na tuba." Yana cewa komai ya faru, komai ma ya faru, shi dai ya haƙuri. Ya jijjiga ƙofa kuma, eh?
Malam, ta ɗauro ƙofa ne ma buɗe masa, iska ne buɗe masa ƙofa.
A buɗe masa aka yi, ko ba ce masa komai ba. You are welcome kawai. To kaga wannan ai talala ne. Kafin a taɓa ka sai ka fara kuka. To ba bambancin ku da kai da wanda ya samu kansa irin wannan. In kaga kana yin waɗannan ɗabi'un, wallahi tallahi kaga komai na tafiya daidai, ka ma fara kuka tukunna. Don akwai matsala. Kar mu yadda mu samu naira 1,000 ba mu cire kasan uwa da na uba ba. Aƙalla ka ci 500, 500 kuma ya tafi tsakanin uwarka da ubanka. Ba mu ubanka 300, ba mu uwarka 200. Ka nemi yaya da a yi duk kayan jikin ubanka kai ka ɗinka. In ba kai ka ɗinka duka ba, amma majority ka yi ƙoƙari. Shi kawai babanka fa, addu'ansa ba ya ce Allah ya maka albarka ba. Kawai babanka ya fito ya ga zoben nan ya ce, "Kai, wato fa zoben nan fa Hamisu ne siya." Sai ya ji daɗi a ransa. Wannan ma addu'a ne. Ya yi farin ciki dan kai kawai. Yana ganin wani abu yana tunowa, addu'a ne. Allah ya ji kan mahaifina. Yana da hali, Allah bai yi shi talaka ba. Amma na zo na same shi sai na ba shi kuɗi, sai ya kashe. Wata ranar da na ba shi 1,000 farko, sai ya ɗaga gindin katifansa sai ya ajiye. Wata rana na zo na gaishe shi zan fita, sai ce mun, "Zo nan zauna." Sai na zo na zauna. Sai zaro ta ce, "Ka gane wannan kuɗin?" Sai na ce, "Ban gane ta ba." Sai ce, "Allah ya maka albarka. Rana kaza, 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 kaza." Ya ce, "To ya gwada in Allah ya maka za ka yi kenan." Ya ce, "To yanzu ka ga ni ne da ka roƙa, amma kuma baka roƙe ni ba, sai ka zo ka bani. Na san ai me yasa ka bani." Na ce, "Me yasa ba kashe ba?" To har ya rasu na rasa waye ne, garin yaya kuɗin ne, ya ne, da na same ta ni kuma dan aje ta, ta shiga gidan tarihi. An gane? Sai in ɓuɓɓula ta yadda ba za a iya kashewa ba, ko kasa ta kasa ci tsiya. Sai in aje ta gidan tarihi, domin dan yin gidan tarihi ne. An gane? Yawwa. To kaga babanka, kar ka yi wasa da shi. In ka yi wasa da mahaifinka, wala ka shiga accident. Musiba babba ka buɗe wa kanka. In dai ka yi wasa da wannan, wala ka baro ka ga alheri, ba za ka gani ba. Wai guda nawa na ambata ne? To na mance na biyar ɗin. Mu ƙarasa wannan ko? Allah ya tsare mu. In mun kiyaye wannan, da mu zauna lafiya. In ba mu kiyaye wannan, in ba mu kula da wannan ba kuma, to da mu shiga cikin musiba. Zalika wa man yu'azzim ko? Zalika wa man yu'azzim hurumatillah wa sha'airallah. Allah ya ce wancaninka, wa man yu'azzim sha'airallah, wanda duk ya girmama dukkan wuraren alamomin bautan Allah ta'ala, su ne wuraren da muka ambata. Fa innaha min taqwal qulub, wannan yana daga alaman tsoron Allah na zuciya. Zuciya tana da takawa. Allah ya ba mu takawa. To wannan ayan ne muka tsaya ko? To wato kafin nan, kun ga wannan ayan, ina wanda za su ce in ka ga da Allah wani dangalawan dan ka ya ce yana dangalawan dole in samu takawa. Ai attaqwa hahuna, takawa tana tsoron Allah. Gemu fa sai ce attaqwa hahuna, tana ina? Tana cikin zuciya. Ba haka suke faɗa ba? Wallahi ƙarya ne.
Jahili ne ke faɗan wannan. Idan har kai kana da takawan, sai ta bayyana. Jama'a, me ya tara mu anan? Ku ce takawa. Je ka masallaci ka ce a kai da ka je din ai attaqwa hahuna. Ƙarya kake, arni, wallahi ƙarya ne. Ko ba haka bane? In akwai takawa, ganka masallaci, duk takawanka ƙarya kake yi. To girmama wa'annan ɗin alaman na zuciyar ne. An gane? Barin gemun, ɗan galawan dan shigan manzon Allah ɗin, san annabi ɗin, sallan, azumin, zakkan, waye waye, makkan, hajjin, umran, dukka, Safa, Marwa, Arafa, Mina, wajen jifa, ɗakin Ka'aba, Makamu Ibrahim, wajen dawafi, waye waye, ƙaunansu da girmama waɗannan wajen alaman na zuciyar ne take fita. Ai haka ba haka bane? In baka da shi ba da ganta a fili ba. Aka ce da kare wai ana biki a gidanku, yawa a gani a ƙasa. To ai ka fito da ita a ƙasa a gani, na zuciyan ta bayyana ko. To zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Me yace? Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma thumma mahilluha ila albayt al'atiq. To wannan yana magana akan hadaya ne. To mu bashi, mun zo mu ne mu tashi daga kansa da ya ce lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma. Kun gane? To yana ƙasa da ayan da za a zo a karanta dangane da yanka da sauransu. Sai mu takaita haka saboda ma mun dan ja lokaci. Mun zo muka sake karantawa a cikin bitan mu na Qur'ani ma daura. To Allah ya mana albarka abin da mu karanta, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana. Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya, ya samu iyalansa da albarka da alheri. To ina Muhammadu yake? Assalamu alaikum warahmatullahi.